Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tare da Alkana. A wannan bidiyo za mu ji yadda Sheikh Jafar ya dinga koro bayani na wahalhalu da ya sha kafin ya samu wannan ilimi da al'umma take amfanuwa da shi a lokacin da yake raye, har ma bayan Allah ya karɓi rayuwarsa. Yana mai nasiha ko yana mai martani zuwa ga wani da ya ƙalubalance shi kan a batu na ilimi. Yayin da ya aiko zunguroriyan takarda kuma yake son malam lalle lalle ya bashi amsa take. Malam ya ce ilimi ya wuce a yi masa haka, wahala yayi ya nema, don haka ba zai amsa wannan ƙalubalen ba. In yana so ya amsa sai ya zo ya fuskance shi gaba da gaba, saboda wannan challenging nasa yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ɗaliban ilimi suke so su zama? Me al'umma masu sauraron malamai suke so su zama? Malami ya ɓata lokaci, ya hana idonsa bacci, ya hana kansa zuwa neman jin daɗin rayuwa, ya zauna ya yi bincike, ya zo yana muku karatu. A hakan ba za a ƙyale shi ba, sai a yi ta masa rashin ladabi. Wallahi ya kamata mu shiga taitayin mu. In muka duba kissan Annabi Musa da Khidir, za mu ga cewa annabin Allah ma ba a bashi karatu ba sai da aka sanya masa sharaɗi, kuma da ya gagara cika sharaɗin nan an kore shi a wannan makaranta. Balle mu gama gari, balle a wato malamanmu ba su kai Khidir ko haƙuri da juriya ba. Saboda haka yana da kyau duk lokacin da za ka yi tambaya wani malami, kai ladabi, kai cikin girmamawa, ka nema alfarmansa, domin wato ba wajibi ba kai ka koya masa karatun ba, ba kai ka bashi karatun ba. Ka tausasa lafazi, ka yi magana cikin ladabi, sai ka ga mun samu ilimi mai amfani, ko kuma mun yi tambaya mun samu gamsasshen bayani. Amma matuƙar ba ladabi, za mu fusata malaman, ba lallai mu samu gamsasshen bayani ba. Kuma ko da an ba mu amsa gamsasshe, sai ka ga waninka ma ya fi ka fahimta, ya fi ka amfana, saboda kai baka tsarkake niyya ba. A taƙaice bari mu sa mu ji yadda malam ya ambaci gwagwarmaya da wahalan da ya sha a rayuwa kafin ya samu wannan ilimi, wanda a yanzu wallahi ba lallai mu iya jurewa ba.
Sannan kuma in tafi da yamma, in ya ci abinci kuma yanzu in yi masa wanke-wanke, sannan mu yi karatu zuwa magariba, daga magariba zuwa isha'i. Haka aka yi. A lokacin na yi wanki da guga dai in samu kuɗin da zan ci abinci in yi karatu, dai in sai littafi. Wanki da guga, waɗanda na yawa wanki da guga a yau waɗansu daga cikinsu suna ji na ina karatu. A lokacin na yi ɗinki na bulakura, na yi na kufta ɗin nan da kuke gani, duk na iya su. Na ɗaukan wa kaina ba abin da zan ce na fi ƙarfinsa a cikin. Wata rana in tafi a ƙasa, wata rana in hau bus, wata rana in hau irin wani mashin mai taya uku. Haka neman ilimi yake. Haka kawai sai ka zo ba siɗiɗi ba saɗaɗa in maka lirabi a nan. Ka ga takardunka nan, in na maka alfarma shine in sa su aljihu har sai ka zo da kanka, amma wallahi ba zan maka lirabi haka haka ba. Ka zo sai na ga dalilin da kai a takin ɗina tukuna, sai in yi maka lirabi 10 in kana so.
Kenan bayanin da malam yake kenan. Ko Sheikh Daurawa na sha jiya na ambatawa, sai mutum ya buga flashin, idan ya kira sai ya ce yawwa malam tambaya nake da shi, wallahi bani da kuɗi a wayata. Inna lillahi. Me yasa muka ɗauki ilimi bai da daraja haka? Malaman addini ba su da kima, ba su da daraja a gurmumin musulmai. Ka je jami'o'i ka ga yadda ake girmama farfesoshi da doktoci. Ofis nasu idan an je bakin ofis tsayawa ake yi, sai sun izini ake shiga, baka ma isa ka kira su a waya ba. To amma mu mun rena malamanmu, ba ma ganin kima da darajansu. Duk abin da suka faɗa za mu ɗauki jahilcinmu mu musunka musu. Ya kamata al'umma wallahi mu shiga taitayinmu. Duk lokacin da muka raina malaman al'ummarmu, muka dinga cin mutuncin fa, alama ne gujewan al'ummarmu da kuma bayanmu, alama ne na cewa musulunci an riga da an yi mana ƙofar rago, saura kawai a kada mu a yanka. Allah subhanahu wata'ala ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam da Sheikh Albani da duk waɗannan malamai da suka riga mu gidan gaskiya, sa'an nan kuma waɗanda suke raye Allah ya ƙara albarka wa rayuwarsu. Allah ya ba mu ikon amfanuwa da abin da malamai suke koyar mana. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.